Tsane ki kuma ba na son na ƙara ganin ki. Kuma kai ki ƙara zuwa inda nake. Shine abin da na zo in gaya miki.
Duk da cewar baka taɓa min wannan wasan ba, amma na san cewar wannan wasa ne, ba zai dame ni ba.
Wasa? To ba wasa nake miki ba. Gaskiya nake miki. Aisha, ba na son na ƙara ganin ki kuma na tsane ki.
Ahmad, dan Allah ka taimaka rayuwata, idan babu kai zan iya mutuwa, dan Allah ka.
Ki shiga ni. Ba na son ki, na tsane ki kamar yadda na faɗa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Mama na, menene ya faru? Lafiya?
Umma, Ahmad ne.
Me ya samu Ahmad ɗin?
Umma, na yi mafarki Ahmad ya zo ƙofar gidan nan. Ya mare ni, ya ce wai baya so na, ya tsane ni.
To in ban da abinki mama na, mafarki ai ba gaskiya ba ne. Mafarki ba gaskiya ba ne. To, yanzu na zo ne in tashe ki dama ki je ki sallah, lokaci yayi.
Umma, yawanci idan na mafarki akan Ahmad tana tabbata gaskiya, ina tsoron kada haka ta faru.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah hakan ba zai faru ba. Kin ji mama na?
Umma, ni ina so na je daga Ahmad yanzu.
Ki bari sai an jima. Ahmad zai zo.
Idan ban gan shi ba akwai damuwa, ina so na gan shi.
Mama na, kin ga yanzu rana ne. Ki bari sai can an jima. Hmm?
Amma ina so na gan shi, idan na yi sallah zan je da gan shi.
To, ki kira shi a waya mana.
Shahararren mawaƙin jarumi kuma a wannan masana'anta mai suna Kannywood, wato Garzali Miko, ya fito a cikin wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya, inda yake taka rawar gani a cikin wannan shirin fim. Wannan shahararren jarumi mai suna Garzali Miko, a iya ganin gaskiya yana taka rawar gani kamar yadda ya kamata a cikin wannan fim mai suna Sirrin Zuciya, ta yadda wannan shiri mai suna Sirrin Zuciya yake sassa zuciyar masoya sosai, kuma yana da matuƙar farin jini a gurin masoya. Wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa iri daban-daban, sannan kuma yake ɗauke da almara da kuma sauran abubuwa wanda baka taɓa gani ba a cikin sauran raguwar fina-finai da kake kalla. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, da zarar ka shiga cikin wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sababbin saƙonninmu za ka same su akan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. Ku ci gaba da biyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna jin daɗin gudunmawar da kuke ba mu ta danna subscribe, sannan kuma idan mun yi abin da bai birge ku ba, kuke ba mu shawara a comment section. Muna godiya, mu haɗa ku a bidiyo na gaba.
Wai shi ba ta tafiya. Umma, ni zan je na gan shi dan Allah.
To shikenan, amma ki bari in kin yi sallah, ki bari in kin yi sallah. Kin ji?
Idan na sallah zan je na gan shi.
Ummi, haba babe. Saboda Allah da Annabi haka ake rayuwa kenan? Eh, ya na bashi mun warware an yi firi.
Ba dai ka bashi ba?
Eh.
Ka dai bashi?
Eh, na bashi.
To ai amfanin ka ya riga ya ƙare tun a can.
Kaman ya amfani na ya ƙare. La ilaha illallah. Ni fa Ummi, bari ki ji in gaya miki, ba ta mun adalci wallahi. Shikenan ni ban da wani amfani, ban da wani amfani, kin maida ni wani katilan makatulan kawai sai dai in ba da. Eh.
Ni fa kaga totally ba na son in mutane suna ganin na tare da kai saboda kunya abin yake bani. Haba dan Allah. Ni fa farka ji ba fa tsanaka ne ba fa. Kawai dai halayen ka ne ba na so.
Kin ji ai ba fa wani abu nake yi ba. Kawai dan roƙo ne. Kuma shi ma sama sama nake, sai wani guntun gulmace gulmace da nake. Kuma kin san shi gulman nan sai an dan za a dan bambari wani abu, ko ba haka ba? Wata ran zan daina. Dan Allah kake min haka. Kin san ke buri na ce. Ke document ɗina ne na rayuwa.
Baka da wani aikin yi daga gulma, faɗi ba a sa ka ba, munafunci, kai duk kai. Haba dan Allah, ya kake so in yi?
Kin ga ni fa ba sata nake ba, ko ba haka ba? Kawai dan maulan nan ne da nake yi. Kuma kin san rayuwa.
Shahararren mawaƙin jarumi kuma a wannan masana'anta mai suna Kannywood, wato Garzali Miko, ya fito a cikin wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya, inda yake taka rawar gani a cikin wannan shirin fim. Wannan shahararren jarumi mai suna Garzali Miko, a iya ganin gaskiya yana taka rawar gani kamar yadda ya kamata a cikin wannan fim mai suna Sirrin Zuciya, ta yadda wannan shiri mai suna Sirrin Zuciya yake sassa zuciyar masoya sosai.
Kuma yana da matuƙar farin jini a gurin masoya. Wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa iri daban-daban, sannan kuma yake ɗauke da almara da kuma sauran abubuwa wanda baka taɓa gani ba a cikin sauran raguwar fina-finai da kake kalla. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, da zarar ka shiga cikin wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sababbin saƙonninmu za ka same su akan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. Ku ci gaba da biyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna jin daɗin gudunmawar da kuke ba mu ta danna subscribe, sannan kuma idan mun yi abin da bai birge ku ba, kuke ba mu shawara a comment section. Muna godiya, mu haɗa ku a bidiyo na gaba.
Wace dole sai ka ɗan goce, ko ba haka ba? Sai kuma ɗan munafunci, ɗan gulma, kin ga ya ne, ko ba haka ba?
To ba gwara kai sata ba da wannan munafunce munafuncen da kake, kai ne baka da aiki da gulma sai munafunci. Haba dan Allah, ya kake so in yi da kai?
To kin ga gulma a nan fa ka san mu yake. Dole sai an ɗan kauce layi tukunna za mu ɗan samu abin rarraba, ko ba haka ba? Ya kike haka? Har yanzu ina nan akan bakana, ina da buri akan ki, kar ki ruguza min tsari na. Dan Allah, da ke na zan gina rayuwata fakat ni da ki. Haba da Allah, ki daina min irin wannan. Ko ke fa, dan Allah ki daina min irin wannan. Ai san da kika zo ni.
Ka ji da shi.
Kaman ya na ji da shi? Dan Allah ki tausaya wa rayuwata mana. Kina gani fa? Zuwa ne 200 da kyar aka ba ni na maulatota. Na ba mai yunwa nake ji, abinci zan je in ci. Kin ban ne na rungumi bashi. Dan Allah ummi kake mu, ummi, ummi kake mu haka. Amma zubin yar gala ce yarinya ce ta. Dan tsaya mana, tsaya ki ci.
To yanzu ga mu mun zo unguwan. Za mu karasa gidansu ko yaya?
A'a, taya babansu ba za ta bari, bari na kira ta mu je.
Ok, to kira ta.
Bata ɗaga ba.
To ko ba ta kusa da wayan ko ta sa a caji?
Ina tunani, amma dai mu bata irin mintoci haka mu gani.
Ok, to ba matsala. Sai mu iya jiranta. Wallahi ni yarinyar nan ban sanya aka yi ta ga yaron nan ba ma wallahi.
Wallahi ni ma na rasa yanda
Ni fa tunanin da nake tsafe ta yi ba.
Ya tsaface ta mana.
Dan Allah ki ganta, ki ga arzikin ubanta, ki ga arzikin gidansu. Wai ta zo tana kula yaron nan mai itace. Ai shi sa na sami ki, saboda ni kaina na san za ki samu mana mafita.
Babban mafita.
Saboda in ba ta ke na bi ba, gaskiya wahala zan sha.
Ai tana da damuwa ne yarinyar nan.
Ta riƙe shi a zuciyanta kamar ya tsafe ta.
Ya asirance ta.
Kai, ai ya fi ƙarfin asiri.
Ka san daga wani gari ya zo?
Wai dan wani gari ne ma tukunna?
Ɗan can nahiyan Afirka ne fa.
Dan Allah.
Kai baka ga zubin shi Baka ga zubin shi ba?
Ba ma dan nan ba ne kenan.
Irin matsafan nan inda matsafa suke, to a can yake.
Wai kina tunanin haka take kai shi gidansu?
Wallahi, amma ai babarsu bata san yaron ba.
A ina za ta sani? Ai ko ta sani ba za ta so ta san wannan yaron ba.
Ba ma za ta so ta haɗa fuska da shi.
Tun da na fara ganin yaron asali dama sai na ga yaron nan ni ya mun kama da wani gaba ɗaya ma shi gashi ba ka Allah na gaya miki. Kawai dama to na rasa yadda zan yi in raba su, amma solution dole sai a gare ki.
A dole. Ga shi tana kira na.
Ah, okay, to daga wayan.
Hello Aisha.
Shahararren mawaƙin jarumi kuma a wannan masana'anta mai suna Kannywood, wato Garzali Miko, ya fito a cikin wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya, inda yake taka rawar gani a cikin wannan shirin fim. Wannan shahararren jarumi mai suna Garzali Miko a iya ganin gaskiya yana taka rawar gani kamar yadda ya kamata a cikin wannan fim mai suna Sirrin Zuciya, ta yadda wannan shiri mai suna Sirrin Zuciya yake sassa zuciyar masoya sosai, kuma yana da matuƙar farin jini a gurin masoya. Wannan shirin fim mai suna Sirrin Zuciya fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa iri daban-daban, sannan kuma yake ɗauke da almara da kuma sauran abubuwa wanda baka taɓa gani ba a cikin sauran raguwar fina-finai da kake kalla. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, da zarar ka shiga cikin wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sababbin saƙonninmu za ka same su akan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna jin daɗin gudunmawar da kuke ba mu ta danna subscribe, sannan kuma idan mun yi abin da bai birge ku ba, kuke ba mu shawara a comment section. Muna godiya, mu haɗa ku a bidiyo na gaba.
Kina gida? Oke, fito. A'a, ba sai mun shigo ba, ki fito, ina wuri. Eh.
Ok, za ta fito ma kenan.
Eh, mu je.
Ok, to mu je.
Mu karasa.
Amma da motar za mu je ko mu karasa da kafa?
A mu karasa da kafa, ga gidan can.
Ok, tun daga nan kusa ne ba, sai mu je. Ha. Lafiya na ganki da tsakiyar ranar nan? Me faru?
Akwai matsala.
Matsala? Matsalan me?
Kai ne na yi mafarki wai.
Ɗazu da ina bacci, wai ka zo ka ce min wai babu ni babu kai, ka tsane ni, ba ka so na. Har ma ka ce min wai saboda na yi magana kan mare ni.
Wallahi har kin kaɗa min hanta ta. To ke sai miki aka yi mafarki gaskiya ne? Dan kin yi mafarkin nama da yake na ce bana son ki, shikenan sai ya tabbata?
Ka san me yasa na tsorata?
Me yasa?
Yawanci in dai na yi mafarki akan ka yana tabbata gaskiya. Kaga dole abin ya tsorata ni.
Ba haka ba ne. Shi mafarkin da aka yi na abin alkhairi shine ake so ya zama gaskiya, kuma shine ake addu'a ya zama gaskiya. Amma idan aka yi irin mafarkin nan, ai ba a so ya zama gaskiya. Me abin tashi hankali?
Shikenan.
Ni da ke babu wani abin da zai taɓa raba mu. Ni fa bari ki zan gaya miki wani abu. Wallahi sai dai ki zo ki ce ke kin gaji da ni, kin daina so.
Baby, ka san ba zan taɓa daina son ka ba.
Da raina da rayuwata fansa ne a gare ki. Da numfashina da zuciyata naki ne. Babu yanda za a yi ko daidai da na sakan ɗayan cutar da ki. Bare har na mare ki.
Shikenan.
Ya kamata ma mare ki a gaskiya. Ko? Eh mana, miki mari dai sai ki mun. Shikenan, kin gaba ai kin yi mafarkin ya faru. Mafarkin ki yana zama gaskiya, sai in mare ki, kin ga shikenan ya wuce, ba zai ko?
Ni gaskiya ba zan yadda. Ni ba zan yadda ba wallahi.
A sai ki mun mari biyu, ni sai na miki mari ɗaya. Kin ga mun riga mun gama tabbatarwa ga abin, ga dalilin mafarkin ko?
Na yadda.
Sai kin yadda mare ki?
Ban yadda ba.
Oh, wayo zaki mun kenan sai haba. Ai na san dai ko babu babu dai na girme ki. Babu wani wayan da kika fi ni bare ma ki ce zaki mun.
To ai ka san me ya faru? Ina ta kiran wayanka ya ki tafiya, da ba zan zo ba ma, sai da mama ta ce mun kar in zo fa na fito ba, na ce gaskiya ni sai na zo saboda wayanka baya tafiya.
Wayana ne yana wajen caji, kin san batirin wayana ya fara samun matsala. Ko da yaushe caji caji, so nake ma in canza ta. Kuma ke in ba ke ba, fi sabilillah, da tsakar ranar nan wallahi hankali na tashi da Gaskiya ba za raka ki ba.
Za ka raka ni gida? Me yasa?
Kin ga san yana zaune yana kallon mu. Na san yana nan kurar ya sa mana ido. Kuma wannan itatuwan nake so in gama daurawa da daurin 200 da na naira 100. In na gama daura, kin san daga yamma ta yi mutane za su fara zuwa siya. To in ban daura yanzu ba, an jima sai abin ya zo ya mana yawa.
Shi wallahi yayi sanin nan ya fiye shiga rayuwar mu.
Kar ki damu. Zan zo ina gamawa wallahi gurin ki zan zo.
Za ka zo?
Ina gama zan zo, ki ajiye mu abinci mai daɗi.
Idan baka zo ba fa wallahi dawowa zan yi.
Sai na zo.
Sai ka zo.
Bye bye.
Kai ba ganin fuskar ka ne?
Fuskata, Safina? Ba a ganin fuskata. Saboda fuskata mutuwa ce. Idan kika kalli fuskata, za ki iya mutuwa.
Allah ya baka haƙuri. Anya wannan ba mayan Ahmad ba ce? To amma wannan ai mahaukaci ne. Anya ba Ahmad ba ne yake so yayi confusion nawa? Amma kuma Ahmad ya fi wannan fari. Shi kuma wannan bai kai Ahmad haske ba. Amma yanayin muryarsu ta yi kamar Ahmad. Ai. Ta yaya zan ƙara ganin gayan nan? Ta yaya? Ina da buƙatar in ƙara ganin shi. Domin in koyar da dukkan zargin da nake yi. Ahmad. Kana nan zuwa hannuna. Ka gama kauce-kaucenka. Za ka shigo hannuna ne. Data na ya ƙare.
Ga 1000, ki je shagon Usman Communication ki sa data.
Wa yake maganar Usman Communication kuma in ana maganar data? Ai idan ana maganar data, magana ake ta Halil Data. Ki shiga Play Store ɗinki, ki searching Halil Data domin ki mori wannan garaɓasa. A Halil Data muna sai da data cikin sauƙi. Rabin 1 gig akan naira 110, 1 gig akan naira 216 da dai sauransu. Sannan kuma data ne wanda zaki kwana ki wuni kina aiki, unlimited ne, baya karewa da wuri.
Ka ce mun Halil Data? Yawwa. Yawwa, gashi ina yin downloading. Yawwa, gashi na ɗauko shi. Kai, abun mamaki. Ka kalla daga fara amfani da shi gashi nan saƙonni suna ta shigowa wayana ba tare da ɓata lokaci ba.
Ai, haka Halil Data yake. Halil Data yana da sauƙi kuma da jin daɗi wajen amfani.
Gaskiya Halil Data Abun alfahari ne ga duk wanda yake amfani da social media. Gaskiya Ahmad, ka san me yasa nake ƙaunar ka?
Eh.
Dan ba zan ce su ba, saboda kai na musamman ne kuma mai basira. Ba kamar wannan ba. Kwakwalwa ga ta amma dai ba ta aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ba da ban zuwanka ba, ban san ya zan yi ba. Idan na siya katin nan ya kare min gobe, ban san ya zan yi ba.
Wannan maganganun naki sun yi tsauri. To amma ya na iya, gaskiya wannan data ta yi garaɓasa har ta yi yawa wallahi. Dole a shashi. Ni ma yanzu zan je in yi downloading nashi.
Za ku iya shiga Play Store a wayanku domin yin downloading Halil Data domin fara amfani da shi. Na tabbatar kuma za ku ji daɗin shi.
Sannan kuma idan za ka yi searching ɗin Halil Data, za ka haɗe sunan Halil Data babu gap. Shine za ku mori wannan.
Halil Data shine zaɓi na, sannan shine zaɓin ku.
Idan kuna buƙatar ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka.
Halil Data alkhairi ne.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska. Labarin zuciya.
Ok, shine sai an nuna wariyar launin fata. Ni ba za a iya buɗa min ba in sha. To, ko baki buɗa ba, ni ina da hannu.
Sanin cewa kana da hannu shi yasa ba zan buɗe maka ba. Shi kaɗai na damu da na buɗe
Ba dan kar a ce ina bakin ciki ba, da wallahi lemon ma ba za ka sha ba. Bari ruwa.
Yau ne?
To ai na masoya ne.
Mu kuma maƙiya ne kenan ko?
To kai baka san matsayinka ba?
Me matsayina?
Ya ki gaya.
Ni zan faɗa masa, kai da ka faɗa baka san me za ka ce ba. To ya isa ni dai in baka shawara, ya kamata kai ma dai budurwarka ta nuna kai gwani ne tun kafin kaga dai yanzu abin ya fara zuwa da maganganu. Saboda kana ganin masoyiyarka.
Kai ma sai ka je ka nemo taka Alhaji.
Ok, dama ka janyo ni gidan nan ne don ka ci min mutunci. Ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni a gaban matarka.
Ba wulakanci ba ne, kai rayuwa yanda ka samu mana. Za ka ce sai ta buɗe ma
Yanzu kai dai baby ka yi shiru, ka yi haƙuri, ya sani ɗauki lemon ka sha.
Ɗauki ka sha.
Sai ga kamar kura da hali ake ruwa.
To bashi mana, ni zan haɗe duka in sha.
Saboda kai kai kai, to wallahi sai na sha. Wai me suna abin nan? Ya ake buɗe?
Ko ina ka zo sai ka nuna kai gaja ne.
To Abinda baka saba abin nan ba ai.
Za mu buɗe ma.
To. Kai, okay, dama ka iya buɗewa, shi yasa ka ƙi buɗewa da kanka ta buɗe ma. To na gane abin da kuke nufi yanzu.
To wai kai a rayuwarka ka ɗauki soyayya wasa ne? Duk fa wanda yake da masoyiya dole a gatanta shi. Da a ce za ta iya tauna maltinan nan ma ta bani na sha, ta tauna ta bani na sha, ai soyayya ce.
Ni shi yasa gaba na son rako kasance. Da zama na ne gun itatuwa na na ci gaba da harka ta fiye ma. Ka janyo ni mun zo tsakar gida sai gaya min magana ke yadda ranka yake so. Ka san muna da kasuwar da za mu buga fa. Ka ce dole dole sai mun zo tare. Amma yanzu ka kawo ni gaban da ka gama wulaƙanta ni, amma ba komai.
Ya sani ina kai ina zama wajen itace. Ya ɗauko ƙafa ya taho wajen budurwarsa. Kai in ka zauna can ai abin sai maka yawa. Ko kai ma shirya za ka tafi wajen su baby.
Shine ka tafi wajen budurwarka tana can.
To zan kaɗa ziyar tafi.
Wajen sana'ar ka tafi. Sana'ar ka
Soya abun ku shikenan, kaga ba jin haushi.
Bari in sha ko na wuce.
Amma dai kaga gobe fa ya raku.
To ai na ban damu da ya raku ba, saboda shi matsalar cikin garin an zo an zauna an fara hira zai fara mu je gida, lokaci yayi, wajen itacen mu, kasuwa ana jiran mu. Ni kuma soyayya ta na sani ba kula ko ba haka?
Irin wannan ai zuciyar mutum ta mutu.
To ai amma zuciyar masoyi ai a mace take.
Kake nufi?
Duk wanda ya fada soyayya baya ganin komai da muhimmanci a rayuwarsa sama da wannan soyayya.
Ni fa ba
Kai ya sani duk daɗe wannan baka san haka ba. Mu zuciyar mu ta daɗe da mutuwa tuntuni.
Lallai kam sai yanzu na tabbatar da eh zuciyar taka ta mutu.
A mace suke mana, mu kawai junan mu muka sani. Ko baby? Ai da Allah ke mana kamar
Allah sa ma adamshin ku. Ni dai bari in sha.
Gaskiya na yi farin cikin kawo min ziyara da kuka yi.
To ai kin san bana iya zama ko nutsuwa idan ban zo na ganki ba.
Kamar ka san yau gaba ɗaya na ɗau tsawon lokaci ina tunanin ka fiye da koyaushe.
Allah.
Sosai ne.
To ai ni bani da wani lokacin da bana tunanin ki ko wata rana da bana tunanin ki. Second, minute, hour, day, ko da yaushe a cikin tunanin ki nake.
Kai ma kana ƙara kyau fiye da yadda nake faɗa.
Bana son tsokana. Ni dai ina ƙara jajircewa akan soyayya. Ko?
Kuma ina jin daɗin haka da kuma daɗin yadda kake kula da ni.
Allah baby na.
Eh mana.
A Ba baby na, na ga kin bata rai, me ya faru?
Allah rufa min baki. Tun yaushe nace ka siya min ka gaza ka siya min? Tun yaushe? Tun yaushe ai tai maka magana ana cewa ka ba da abu, ka ba da abu, ka gagara badawa. Sai ka ce wanda ba so na kake yi ba. Haka ake yin soyayya?
Na ce ki jira, ki jira din ma. Ba ni da kuɗi ne, da ina da shi zan miki, da ina da yayin nan miki. Amma yanzu na yi wani kasuwanci, na samu mahaukatan kuɗi. Duk inda kike son kai ki zan kai ki.
Wannan duk daga baya ne.
Na taɓa gaya miki magana ban miki ba?
Haka a ce ana son mutum.
Ki ɗan yi dariya ma.
Ta ya za a yi maka murmushi?
A ki ɗan yi wa.
Baka so ba.
Yi dariyar kuɗi to. Wannan ɗan iya.
Dangin juna muna ta. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta zo ƙarshe jama'a. Ke yanzu dan Allah dan Annabi ka faɗin duniyan nan ki rasa da wanda zaki mu'amala da shi ta soyayya sai wannan mai zubin gwaggon biri, saboda Allah da Annabi. Me kika ci mai gida ya amfana dan Allah? Wannan mai kila ma ɓarawo ne. Ji hancin shi kamar an daki kuli.
Kai yanzu labaran kai ina ruwan ban da munafurci da sa ido irin naka. Kai baka da wata sana'a sai munafurci? Sai sa ido a unguwa?
Ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba. Yanzu ni in zo in tare miki, in shigan miki, in ga abin da zai cutar da ke, in yi ruwa in yi tsaki in shigo lamarin, amma ki bani ki watsa min ruwa a ƙasa a ido.
An jima ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. In kura na maganin zawo tewa kanta mana. Hanya arziki kai ban ga ka kai kanka ba, balantana ni ka kai ni da hanyar alkhairi.
Akwai babban mutsiyaci irin ka, jallabiyan nan kullum a jikinka take.
In ni shege ne gobe na kuma. In zo in raba ki da wannan mai zubin yaɗin saboda Allah da Annabi. Wannan kina ganin shi ƙirar barayi ne ba. Kina ganin kanshi yarin jaye gangan jikin shi. Naji ai kaka wannan amanar kakata ce, ni kuma ina biyayya wa iyayena wa dangina, shi yasa ba zan canza ba.
To kakanka ba ta so ka canza wani kayan she ita?
Ita ce ta ce mun, ta ce duk sanda ta kallon tana farin ciki. Gwara ni ban shiga harkar banza ba, ina sace sace. Eh, gara ni ba a yi Allah wadai da ni ba a cikin gari.
Kai ɗan talakawa, waye yake sata? Kar ka ƙara cewa ina sata. Ɗan talakawa, kar ka.
Kai kai kai.
Allah zan hargitse ka.
Kin shi ma kanka ka ci masifa. In ba sai ka rataya a wuyana ba.
Ki kira mana
Kamar mun zo area fa.
Ok, kira mana Jamilan kice ga mun zo.
Ok, to shi. Hello? Jamila. Ga mu mun karaso. Eh. Ki gaya mana sunan hotel da kike ciki. Eh. Turo mana hoton Ahmed din kafin mu karaso. Eh, ki tura mana mu fara aiki kafin nan. Ok, to ga mu nan zuwa. Baki da caji? Ok, to shikenan ba matsala.
Tsoro ne na kaji cikin cin raina a tunani kai nake waso mai kuna don Allah kar ka bar ni ni zan kuka. Abin da yake raina zana fitar in wuce takaici, soyayya ke damuna zana faɗa ba zan ɓoye ba. Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani, musamman in ya shiga halin soyayyar zamani. Yau gani cikin ta na rasa wanda zai fidda ni, sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni. Ka shiga raina, ka zauna don ka samu guri, na ji kiranka, na amsa kuma na zo da wuri. Kai ne farko kuma kai ne ƙarshe, bishiyar nan sai girma wata kai min da shi. Ba na ji, ba ni gani, ba na san mai kushe. Burina in rayu da kai har numfashin ƙarshe.
Wai daman kin iya waƙa haka shine baki taɓa mun ba? Gaskiya an tauye mun hakina.
Ka faɗi gaskiya nawa. Kawai dai baka son yi min dariya don kar na yi fushi.
Da gaske baby na, ban taɓa jin murya mai daɗin take ba tunda nake jin waƙoƙi a duniya.
Burina shine ka ji daɗi a koyaushe ka kasance cikin farin ciki. Yau na tashi da farin ciki sosai. Ko ka san me dalili?
A'a, ban sani ba mai zogale na.
Ni ba na son wannan suna.
To shikenan na daina. Yanzu faɗa mun.
Yau na yi mafarki min ya aure.
Wai da gaske?
Soyayyar da nake maka ban san da me zan iya kwatanta ta ba. Ko ka san cewa bana da wani lokaci da yake wucewa ba tare da na yi tunaninka ba?
Ba zan iya jure rashin ki ba ko jin wannan zazzaƙar muryar taki. A gaskiya Ina son ko da yaushe ina jin muryarki kuma ina ganin wannan kyakkyawar fuskar taki. Aisha, ina matuƙar ƙaunar ki.
Kai alƙali ne, kai ne malamina, kai ne yayana, kai ne saurayina kuma kai ne mijina. Ina ƙaunar ka.
Kina so na ba dan kyau ba, ko kuma kuɗi, ko kuma mulki na duniya. Na yi wa kaina alƙawarin zan sake farin ciki, farin ciki mai ɗorewa na har abada, abadan abadina.
Ka san me yasa nake ƙara son ka kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Kai jajirtaccen namiji ne. Sannan kana da ƙoƙari. Kana da haƙuri da juriya. Da kuma ƙoƙarin neman na halak ɗinka. Saɓanin wasu matasan na yanzu. Za ka ga kwata-kwata ba sa mai da hankali akan neman halak ɗinsu. Suna raina sana'a. Sannan daga baya su koma sace-sace. Kai ɗin kana da ƙoƙarin neman na halak ɗinka. Ahmad, wata rana za ka zama abin alfahari a rayuwa.
Ki daina zuga ni da yawa. Haɗuwa da ke ya koya min abubuwa da yawa, sannan kuma ya sanar da ni abubuwa da yawa. Ke ce kika nuna min cewar mai kuɗi da talaka duk abu ɗaya ne. Saboda soyayya ta an zage ki, an kyare ki, amma duka baki ga hakan ba, kawai ta ni kike. Wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki a cikin rayuwata.
A zahiri ina ƙaunar ka, shi yasa nake kwana da begen ka masoyina. Ina ƙaunar ka da zuciyata da idanuwana da kuma rayuwata gabaki ɗaya.
Zan mutu idan kika cire ni a cikin rayuwarki.
Ka ɗanɗana mun daɗin zumar soyayyarka. Ka sa bana gane komai sai soyayyarka. Ita ce baccina, ita ce darena, ita ce safiyana da kuma ranana. Ba zan taɓa canza ra'ayina akan ka ba, saboda kai ne farin cikina. Dukkanin kulawata a gare ka zan nuna ta, habibina.
Jin daɗin masoyi shine a kula da shi, sannan kuma idan yayi abin yabo a yaba masa. Ina ƙaunar ki.
Labarin zuciya, labarin zuciya.
Kai! Kaga wani karawar mashin anan? Aiko banza ta faɗi, alhamdulillah. Dama ina neman yadda zan yi, alhamdulillah, alhamdulillah, kasira. Godiya tabbata ga Allah, na samu mashin, la ilaha illallah. Kuɗi zan sayar da ita yanzu nan. Wallahi tallahi na gode wa Allah. Mashin bagas, bagas.
Samuwa ta samu. Wancan sata mayin ya zo. Daga ganin wancan ɗin keken ba zai wayo ba. Ba in je in ƙwace mayin ɗin can daga hannun shi. Kana ganin su irin 'yan farin nan ne na ƙauye. Dole dole in na tayar mi zan mi ihu shi kamun shi zai. Ba in je. A a kai. A kai.
Afa afa bros.
Dama ku ne masu satan mayin ɗin nan. La ilaha illa.
Ya guri ya guri. A'a malam, tsaya mana. Malam, abin da nake so ka gane, ka bar gani na a haka. Na ga da ka faka mashin ɗin ne ina karatowa, sai na ga mashin ɗin yana hayaki.
To hayaki gareji na kai?
Ba wani abu bane, ka bar gani na wai da suman na haka da wani yanayi na, shi fa imani a zuciya yake fa. Kana ji na?
Kai fa daga ganin ka anya wannan su wayo wa jama'a.
Wannan mashin ɗinka ne?
Ban sani ba.
A'a a'a.
Kawai kai ku dinga ku dinga
Ya haƙuri, sorry. A'a, sorry sorry sorry. Za ka iya tuka mashin ɗin na ce? Ya haƙuri ba. Irin su mugaye ne kana ganin su.
Yanzu za ta fito. Assalamu alaikum. Saifan.
Eh, halas.
Ya kike lafiya? Naga kin tsaya a nan gidan namu, bakonki ne yau kuma kika kira ni in fito kina waje?
Lahi baki gani da bako bane?
Okay. Na gan shi. Yau sannu.
Ai kin fito?
Na fito.
Ya gida?
Lafiya. Za mu shiga ciki ne?
A'a, magana ya zo ku yi fa.
Okay, amma kai sauri saboda bani da lokaci.
Haba. Aisha, yau ne kike cewa baki da lokaci?
Ni fa yanzu da kake gani na nan, ni kaina bani da lokacin kaina. Balantana in samu wanda zan baka. Ina da lokaci ne kawai wanda zan iya ba Ahmad a rayuwata. Ka gane ko?
Aisha, me yasa kike wulaƙanta ni akan soyayyar ki? Aisha, magana ta gaskiya. San ki yana mun mugun yawo a cikin zuciya. Da kuma zan iya cire shi ba gaskiya. So amma na ga sai hanya hanya kike mun akan wancan matsiyacin yaron nan.
Tabbas Ahmad talaka ne kuma ba shi da komai, amma yana da zuciya. Ya san me daraja. Ka gane ko? Ba komai kuɗi yake siya ba. Ahmad mutum ne da ya kamata a so. Kai Yazir, Ba zan iya soyayya da kai ba. Ni kaina da ka gani ba ni da lokacin kaina fa. A duniya nan ba ni da lokacin kaina, lokacin Ahmad kaɗai nake da shi. Kaga tunda ba ni da lokacin kaina, kai ma ba za ka samu lokacin da zan baka ba.
Ahmad kuma, me yasa idan muna magana kike son kawo magana shi? Waye shi da har zan buƙaci lokacin ki ki ce wai shi lokacin shi kawai ke da shi?
To shi Ahmad ai tamkar numfashi na ne da iska da nake shaƙa.
Aisha, ya kike faɗa min waɗannan maganganu? Ya kike so ni in yi da rayuwata? Aisha, son ki fa nake. Ina son ki sosai fiye da tunaninki. Aisha, ki bani haɗin kai, ki zo ki huta, ki shiga cikin daula, cikin arziki. Amma kada ki bari soyayyen wancan banzan ya ɗauke ki, ko kuma in ce ya ruɗe ki.
Yanzu Ahmad kake kira da banza?